الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama a wannan rana mai albarka, yau 9 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan March 2025, a wannan masallaci na zawiyar Maulanmu Sheikh Ado Musa, yadda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Abinda za mu faɗa, Allah ya sa mu yi muwafaka, ya yi daidai da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dukkanin kuma kusakure, Allah ka yafe mana. Abin kuma da muka faɗi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar kullum, muna nan a cikin suratu Ali Imran, yadda Allah subhanahu wata'ala yake mana bayani na irin abubuwa na ayoyi da suke tabbatar da ayi imani da Allah, ayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a kaɗaita Allah wajen bauta, da yanda nasara suka zo suke jayayya da annabi, da yanda Allah ya tsai da hujja a kansu, ya fifita annabinmu Annabi Muhammad, ya zamto shi ke da gaskiya kuma shi ne ya tabbatar da gaskiya ɗin. Dama ya zo da gaskiya, ya zo da dalilai, ya ba su labarin abubuwan da ba su sani ba na akan annabinmu Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da annabinmu Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da sauran dukkanin annabawa, na tattaunawa da dalilai wanda wannan Qur'ani duka ya zo mana da su. Duk da cewa Yahudawa sun yi taurin kai, ba su ba da goyon baya da abin da annabi ya zo da shi ba. Nasara ma sun yi taurin kai, ba su gaskata abin da annabi ya zo da shi ba, sun yi taurin kai. To Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan da za ta zamto ita ce ƙarshen zance. To muna nan, Allah subhanahu wataala yake tabbatarwa Annabi Muhammadu cewa inna hadha lahuwal qasasul haqq. Abin da muke gaya maka shine labarin gaskiya, babu wani Allah sai Allah. Allah ya sake ce mana zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril hakim. Ya tabbatar mana cewa lalle wannan ayoyi da yake saukar wa manzon Allah su ne gaskiya. To Allah yana gaya mana cewa fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق. وما من إله إلا الله. وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Ubangiji ya ce mana inna haza, lalle wannan abubuwan da ya ba wa manzon Allah bayani, lahuwal qasasul haqq, shine labari na gaskiya, sabanin soki burutsu da ake kirkirawa ake rubuta a cikin littattafai. Duk labarin nan da ya saba da na Alqur'ani game da Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi Ibrahim, idan mutum ya gani ya ɗauki cewa wannan wani tsohon soki burutsu ne da aka yi ijma'i a kansa, imma don wata manufa ɓoyayya. Dama Allah ya gaya mana daga cikin mummunan halinsu shine suna iya haɗuwa akan manufansu su ce bari mu gyara attaura.
Ko su haɗu akan manufan su ce bari mu gyara Linjila. To amma abin da ya saba da Alƙur'ani, to wannan ƙarya ne. Abin da ya tabbata kuma da Alƙur'ani, lahuwal qasasul haqq, shine labarin gaskiya. Wa ma min ilahin, babu wani Allah, illallah, sai Allah. Annabi Isa da yazo ya tabbatar da abi Allah. Annabi Musa ma da yazo ya tabbatar da abi Allah. Annabi Ibrahim da yazo ya tabbatar da abi Allah. Babu wani addini wanda aka tabbatar wannan addini ne sai addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa inna Allah lahuwal azizul hakim. Allah nan shine mabuwayi kuma gwani cikin aikinsa. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullahi, fa in tawallau, idan kuka juya baya kuka bar abin da Allah ya turo manzon Allah da shi, fa inna Allah alimun bil mufsidin. Lalle Allah ya san su wane ne suke yin barna, zai musu sakayya ga haka. Idan Allah ya ce ina sane da su, wannan kaman tahdidi ne, Allah yana ba da tsoro ne. Misali, a turo ne a zo a gaya maka a ce shugaban ƙasa ya san wane shi ya yi mun barna a lokacin zaɓe. Kaga wannan saƙon ga waɗannan siyasa ya san cewa akwai haɗari. Ma'ana duk wani abu da sunanka ba zai wuce ba, duk wani abin da ya raɓe ka wannan abin zai lalace. To wannan Allah yake sanar da su, idan sun juya maka baya Rasulullahi, kar ka ce komai, na san duk mai barna, na san aikinsa. Ashe Allah yana da shirin ɗaukan mataki ga duk wanda ya saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم، تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا، ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ubangiji madaukakin sarki da ya tsaye da hujja, dama al'adar musulunci baya yin hukunci sai an tsaye da hujja. Allah ya tsayar da hujja wa al'umman Annabi Muhammadu, ya kuma kafa hujja wa al'umman Banu Isra'il da Yahudawa baki ɗayansu, da wanda suke da'awan suna bin Attaura da wanda suke da'awan suna bin Linjila. To shine anan sai Allah subhanahu wataala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an kira su da su zo su a yi mubahala, sun gudu sun kiyarda. To yanzu musulunci gaskiya ya gama tabbata, duk wani abu wanda yake sabaninsa ba abun tsoro ba ne. Gaskiya ya tabbata cewa Nasara sun ƙi su bi Annabi ne ba dan babu dalili ba, a'a, sun ƙi shi ne dan ƙiyayya kamar yadda gaba da su faɗa. Yahudu sun ƙi Annabi ne ba dan babu dalili ba, sun ƙi shi ne dan ƙiyayya kamar yadda su ma da kansu za su bayyana da harshen su. To Allah ya ce idan sun ƙi su yi imani da kai ya Rasulullahi, Allah yana sane da dukkanin mai barna. To yanzu me ya rage? Abin da ya rage shine tunda an kafa hujja, an kafa dalili, to musulunci yana buƙatan ya kafa daula na kai tsaye, saƙon ya game dukkanin duniya. Bayanin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yanzu ana so a tabbatar da ita a aikace. To shine Allah sai saukar da wannan ayan domin ta game dukkanin daulolin duniya baki ɗaya. Da Nasara Najrana su suke zuwa, da Yahudawan Banu Quraiza suke zuwa wa Annabi Muhammadu. To yanzu saƙon manzon Allah zai tashi ne da ƙarfin tashi. Wannan ayan shine aya na farko da ke ishara da cewa Annabi ya ci duniya baki ɗaya. Shine lokacin da manzon Allah sallallahu wannan halin yayi tsanani, sai Allah ya ce to ya Rasulullahi, yanzu saƙon ba wa'innan ƙananan Yahudawan bane, tunda su an gama da su, an tattauna da su har an kai su ƙasa, sun tabbatar da kansu cewa yanzu su ba su da hujja, kawai ta'annuti ne.